Aka hana shi ya shiga wajen iyayensa shine bayan sallar isha'i, iyayensa sun shiga ɗakin kwanciya, to yaro ba zai shiga cikin wannan ɗaki ba. Da yaron da ya kai shekara 7 abin da ya sama ba zai shiga ɗakin iyayensa, ɗakinsu na kwanciya, a cikin waɗannan lokatai wato guda uku ba. ‘Yan uwa masu girma, abu na biyu shine ƙa'idar shiga gidajen ‘yan uwansa mata. Mutum yana da ‘yan uwansa mata sun yi aure, suna gidajen mazajensu, to shari'a ta sanya ƙa'ida na irin yadda ya kamata ya shiga irin waɗannan gidaje. Ba hana shi ya shiga gidan da 'yan uwansa suke aure ba, amma akwai ƙa'idoji. Ƙa'ida ta farko shine ba zai shiga kai tsaye ba sai ya yi sallama. An dai ba shi dama, yana da dama ya yi sallama a ba shi dama ya shiga. Wannan shari'a ta ba shi wannan, ya yi sallama a ba shi dama ya shiga ya gansu, shari'a ta yadda. Na biyu, ya zama cewa ba su kaɗai ba ne a cikin, ya zama su kaɗai ne a cikin gidan, idan akwai waɗansu matan daban, to sai sun keɓance tukuna, sai da ita ta fito ko ta same shi a zaure ko su shiga cikin wani ɗaki wanda ba zai ga sauran matan cikin gidan ba waɗanda suke ba muharramansa ba. Sannan abu na uku shine za ta rufe jikinta, wato ba za ta zamanto tana cikin bayyana tsiraici ba. Waɗanda Allah ya ba su dama ya yadda namiji ya shiga wajensu, na farko shine mahaifiyarsa. Idan kana da mahaifiyarka a wani gida, shari'a ta baka dama, a baka dama ka shiga gidan da mahaifiyarka take ciki. Sannan haka kakarka, mahaifiyar mahaifiyarka, kana da dama ka shiga cikin gidan ko cikin ɗakin da take, ko da daga kai sai ita ne, babu abun zargi a ciki. Haka mahaifiyar mahaifinka, ita ma shari'a ta baka dama ka shiga ɗakinta ko daga kai ne sai ita, babu wani zargi a ciki domin muharramanka ne. Na biyu ita ce ‘yarka, ‘yarka da ka haifa ta yi aure a wani gida, to ko mijinta baya nan, za ka iya shiga cikin ɗakinta ku yi magana, wato ka tafi. Haka jikarka, idan kana da wata jika da ta yi aure a wani gida, kana iya shiga ɗakinta ku gaisa, ko daga kai sai ita ne a ciki, ka fita, babu zargi a shari'a saboda muharramarka ce. Abu na uku, ‘yar uwarka shaƙiƙiya da kuka fito ciki ɗaya, mahaifinku ɗaya, mahaifiyarku ɗaya, tana aure a wani gida, kana da dama ka je ka shiga gidan, ka shiga ɗakinta, ko daga kai sai ita ne, ku gaisa, har ma ka ci abinci sannan ka fita. Yayarka ce ko ƙanwarka ce, shari'a ta yadda. Haka wato ‘yar uwarka wadda kuke uba ɗaya amma uwa daban-daban, ita ma kana da dama ka je gidan da take ka kai mata ziyara, ka gaishe ta, ta gaishe ka. Yayarka ce da kuke uba ɗaya ko yayarka ce da kuke uwa ɗaya ko ƙanwarka. Haka Na uku, na huɗu shine ƙanwar mahaifinka, ƙanwa ce ga mahaifinka, mahaifiyarsu ɗaya da mahaifinka, mahaifinsu ɗaya, ko kuma mahaifinsu ɗaya mahaifiyarsu daban-daban, ko mahaifiyarsu ɗaya mahaifinsu daban-daban. Dukkan wannan guda uku ɗin kana dama ka shiga inda suke aure ko inda suke zaune, ka je ku gaisa da su, kuma ko da ka keɓanta da kai sai ita, shari'a ta yadda. Haka ‘yar uwar mahaifiyarka, yayarta ko ƙanwarta, kana da dama ka je gidan da take ka yi sallama, a baka dama ka shiga gidan, ka shiga ɗakinta, gaishe ta, ko daga kai sai ita ne a cikin ɗakin, babu zargi a shari'a. Na shida ya ce ‘yar ɗan uwanka, yayanka ko ƙaninka ya aurar da ‘ya, kana da dama ka biya ta garin da take aure, ka shiga ku gaisa, ka shiga gidan da take aure, ka shiga ɗakinta, ko da kai sai ita ne, shari'a ta yadda da wannan. Haka wato a ‘yar abin nan, ‘yar ɗan uwanka wanda kuke ‘yar ɗan uwanka shaƙiƙi ko ba shaƙiƙi ba, misalin yayanka ko ƙaninka wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ya aurar da ‘yarsa a wani gari, kana dama ka je ka ziyarce ta. Ko kuma ‘yar uwarka ce wadda kuke uba ɗaya mahaifiyarku daban-daban, ta aure a wani gari, kana da dama ka je gidanta ku gaisa, ko daga kai sai ita ne. Na bakwai na ƙarshe wato shine ‘yar ‘yar uwarka, yayarka sai ta aurar da ‘ya, kana dama ka je garin da take aure, ka shiga ɗakin da ku gaisa, ba wani shamaki a shari'ar musulunci. Ko ƙanwar, wato ‘yar ƙanwarka ta yi aure a wani gari, kana da dama ka kai mata ziyara, ka shiga ɗakinta, ko daga kai sai ita ne, shari'a ta yadda. Yan uwa masu girma, waɗannan su ne mutane guda bakwai da shari'a ta yarda wato ka kai musu ziyara a inda suke, ko da ka keɓanta daga kai sai su, wato babu laifi a shari'ar musulunci. Abu na uku shine shiga gidan ɗan uwanka. Yayanka ne, gidansa ne, shine ɗan uwanka, amma matansa ba 'yan.